Tun da na yi, na rantse maka ji shekaran jiya malamin da sai da ya zama kaman an kwance min. Na rantse wallahi alazim na yi shuru. To amma bayan tashi na gunsa, malam, na karu da wani ilimin shekara 10 ban samu ba. Bana ka ban iko yanzu zan fara aiki.
Fadima dai.
Tsumani take yi, Fadima dangin masu kirki.
Fadima dai.
Ba Ƙuraishiya ba Hashimiya ɗiya ga sarki.
Fadima dai.
Kafin in yi nisa bara na sarawa ma'aiki.
Fadima dai. Tula mai sanki ba zai sha wuya ba. Tabbas.
Salam, wannan kenan. Domin dole shi mai kasida ya zamo ya samu aikin da zai dogara da kansa. In ba haka ba sai ya zamo mabaraci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu kallon tashar Daza TV da kuma shafin mu na Tsalle Ɗaya, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin ƙara kasancewa tare da ku a cikin shirin nan na Daga Masu Yabo. Shirin Daga Masu Yabo shiri ne wanda yake zuwa muku daga nan tashar Daza TV. Kuma shiri ne wanda ya saba tattaunawa tare da waɗanda suka yi fice kuma suka yi shuhura wurin yin bege na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Husaina Shehu Kagara ne sunana. Yau kuma za mu bi ɗan auta ne, watan Nurdin Isiyaku Daza, inda ya yi tattaki har garin Suleja domin zantawa da wani babban sha'iri wanda shi ma ya yi fice wurin yin bege na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irin nasarorin da ya samu, shin da yaya ma ya fara, ƙalubalen da ya fuskanta, duk za ku ji a cikin wannan shiri tare da Nuruddin Isiyaku Daza. Don haka ku biyo mu domin kasancewa tare da mu. Kuma kar ku manta, wannan shiri shiri ne wanda Alhaji Yunusa Muhammad ɗan Malikin Kuta, ambasada kuma ɗan malikin masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukar nauyin kawowa. Don haka da ni da ku, ku zo mu ji yadda shirin ya kaya.
To Husainatu Shehu Kagara, kamar yadda kika faɗi ne, tabbas gani a birnin Zazzau Suleja tare da ɗaya daga cikin fitattun sha'irai a jihar Niger, wanda kuma sarki ne ma na sha'irai baki ɗaya na Ahbabu a jihar Niger baki ɗayanta, wato Sarki Amanna. A kwana biyu ina Amanna ya shige, wani yanayi yake ciki, tambayoyi da masoya ke ta yi. Husaina Shehu Kagara, ga amsar, mun zo daga tushen magani. Sayyidi Malam Nura Amanna, barka da wannan.
Na'am, Sayyidi Malam Nura Daza, masoyin Annabi Muhammadu, ina maka barka da wannan lokaci da kuma masu kallon mu baki ɗaya.
Masha Allah. Yau sai gashi bayan kwashe shekara da shekaru na yi kicibis da Sayyidi Nura Amanna.
Gaskiya
Amma kafin komai, jama'a za su so su san, musamman ita ga Husaina can a studio ta haɗo mu da kai. Za ta so ta san lallai da Amannan muka yi kicibis ko dai wani ne ya sa mask. Wata bakan damiya ni da ita nake so a buɗe, a tsima ni tukun, a tsima masu kallo da ita kanta da take cikin studio.
Lallai da Amanna ake tare da shi. To bakan damiyan kaman wanne misali?
Fadima dai.
Fadima dai, Fadima ta yi. Alaihassalam, alaihassalam, alaihassalam. Labbaiki Baƙuraishiya, gani gabanki da talbiya, sanki wadatar zuciya, mai son uba ba zai bar ɗiya ba. Fadima dai, Fadima ta yi. Girman mama da ɗaukaka gun Allah babu iyaka, dan ita ce Ummul Baraka, albarkan ta bai bar zuba ba. Ranar kiyama ku ji fa, banda Muhammadu Mustafa, saboda wa za a rankwafa in ba Fadima Sayyada ba? Fadima dai, Fadima ta yi, alaihassalam.
To lallai muna tare da Nura Amanna, wannan ya tabbatar da haka. Nura Amanna, kwana biyu ina ka shige, ana kasida kuwa?
Ana kasida. Ana kasida, kuma da yake kasan aikin namu na asibiti. A je asibiti da safe, wani lokaci ana nan da rana, wani lokaci a kira ka ka sake.
Wato an riƙe wasu ayyukan bayan kasida.
Eh, akwai aiki na, domin dole shi mai kasida ya zamo ya samu aikin da zai dogara da kansa. In ba haka ba sai ya zamo mabaraci. Duk wata aiki Annabi yakan ce Ko da kaman aure ma, Annabi ya ce man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda duk ya samu alba'ata. Sai da Ali yana cewa abin da ake nufi da ba'ata shine qudratu al infaq, mutum ya samu iko na ciyarwa, bi ma'ana ka samu sana'an da zai tsantse da kai, to kai aure, kai aure, kai aure. To ya zama kana da sana'a kana kuma yabon Annabi, to zaka ji daɗin abin sosai. Zai zama na ikhlasinka, bi ma'ana yinka dan Allah, zai fi ƙarfi akan kana yi ne dan a baka wani abu. Tunda dama shi hakkin aiki shine ka yi shi dan Allah, kai kasida dan Allah. Allah ya san abin da yake zuciyanka, ya san wanda ka yi dan shi, ya san kuma dalilin da yasa ka yi dan shi. Saboda duk aikin da ka yi dan Allah zaka samu ladan shi wajen Allah. Duk aikin kuma da ka yi shi dan duniya, lallai a duniya fa ladan zai tsaya, sai an je kiyama kana tunanin ka tara abubuwa, sai kaga kuma babu komai.
Yaban ya kwashe.
Ya kwashe. To shi yasa dole ne duk mai wani irin sana'a ya kula, nufin ya yi shi ne dan Allah. In Annabi ne, ka tsarkake nufi, ka tsarkake niyya, kuma ka faɗi gaskiya, dan kar wajen yabo ya zama na ka kawo abin da ba shi ba ne, ko ka canza wani abu, ko saboda shauƙin ka ga Annabi ka je ka ƙara wani abu, ko ka yi ƙarya. A nan wajen fa Allah bai afuwa. Kai wa Annabi ƙarya, Annabi na cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda ya man ƙarya da gangan, da wannan kayi da gangan ne da kana so ka burge mutane, kai kayi dan ka burge mutane, gobe kuwa Allah zai burge ka. To kaga wannan ai mugun abu ne.
Sai Nura Ahmad, na iya cewa likita kenan ko nurse a zaune tare da ni.
Eh to, community health worker.
Jami'in
kiwon lafiya, likita ne a inda babu likita. Manyan likitoci suna manyan asibitoci, to aka zo ƙananan asibitoci mu ake kira likitoci.
Abin da ku ne masu aiki, kuke fara daga mataki.
Daga nan kuma mu tura mu cikin gaba. To muna roƙon Allah ne ya ƙara hikima kan haka.
Yaushe ƙarshe da ka je studio ka buga kasida?
Eh to, ya kai kusan wata 6, amma a yanzu da nake magana da kai akwai album ɗin da zan saki a cikin kwanakin nan. A cikin kwanakin nan, tunda kaga muna kwararan wata da muke girmamawa saboda zuwan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kasida ce guda uku, kuma Allah ya yarda ana bugo ta zan sanar da kai. Guda uku, ɗaya na Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, ga ta amshin kawai zan bayar. Batula mai sanki ba zan sha wuya ba.
Batula mai sanki ba zai sha wuya ba. Tabbas.
Salam, wannan kenan. Sannan kuma sai na garin Madina. Garin Madina ne na waƙi. Ta yaya? Shine wanda ya tafi don ziyaran Annabi, me ya kamata ya yi? Saboda abin takaici, Malam Nura, sai ka ga mutum a Madina fa, a masallacin Annabi, ya tafi Madina, yana Madina fa, amma ana sallah masallacin Annabi yana gida yana kwanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko kuma a zai tashi an gama sallan sai shi yayi sallah a hotel. Wannan yana daga cikin abu mafi muni. Sallah masallacin Annabi ta fi sallah wani masallacin sau 1000, in ji manzon Allah. To ina hankalinka yake da zaka zauna kana sallah a gida a hotel, ga masallacin shugaba, kuma ka manta Annabi yana gun? Kullum burinka Muhammadu, wajen salatinka Muhammadu, kullum ka zauna Muhammadu, yau ga ka gashi. Shin akwai wani wajen ɗebe kewa da ya wuce wannan wajen? A'a. To shi yasa na duba na ga wani gudunmawa zan ba ƴan uwanmu wanda ma ya wanda za a jawo hankalin mutane, in ka je me da me ya kamata ka yi a nan garin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To shi yasa ita kasida na mata take da Madina zuciyar mu'minai, Madina, Madina zuciyar mu'minai.
Madinatu, Madina zuciyar muminai.
Madinatu, Madina zuciyar mu'minai.
Madinatu, masha Allah. To ta ukun fa?
Ita ma tana nan tafi.
Masha Allah.
Tana nan tafi. Ta ukun ita ce na yi ta kacukan akan me zai faru ranar alkiyama. Taken take me zai faru taken ranar alkiyama.
Ga matsayi na shugaba.
Sai na yi mata take da Annabi san ka imani shi yake sa dacewa. San ka imani shi yake sa dacewa.
A ranar za a ga dacewa ke.
A ranar za a ga wannan dacewa, kuma imanin ita take kai mutum zuwa ga bin Annabi Muhammadu. To ina nan ina kan rubutu akan ta, ban gama ba. To shi yasa ko taken ta ma yanzu ba zan ba, amma wannan shine Aisha. San ka imani shi ne ake dacewa, kuma Allah ya yarda da na kammala cikin kwanakin nan zan sanar da kai insha Allah, kuma al'umma za su samu labarin haka.
A Saidi Nura Amanna kenan, fitacce sha'iri, sarki ne ma na sha'irai. To a Saidi, mun taɓa fira da kai a baya, amma na san da dama al'umma yau za su ga firar ga sabo, domin yawanci ina firar da kai lokacin ma ina da mabiya 180,000, wanda na samu matsala ma sai da na koma baya sabbin mabiya suka fara. Kaga su an ɗau lokaci in baka manta ba, shekaru baya. To yau gashi ƙila kusan sabbin mabiya ne ke tare da mu dubbai. A Malam Nura Amanna, menene ya fi baka shauƙi a cikin harkar ƙasida da ka sa kanka? Kuma menene ribar da kake samu ko ka samu? Kuma me yasa duk da gashi yanzu kana da aikin gwamnati a hannu mai tsoka baka bar yin ƙasida ba?
Gaskiya abubuwa guda biyu ne haka nan zuwa uku a taƙaice. Shi ƙasidar yabon Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Mafiya yawa wa'inda suka sani har ya kai ga ana kira na da wannan suna na Amanna akan yabon Annabi Muhammadu ne, akan yabon Annabi Muhammadu ne. Sai ya zamana kuma sanadiyyar yabon na tafi inda ni ban yi tunani ba, na tafi inda ni ban yi tunani kai, har Madinan da na tafi, ran da za a kira ni a ce min ka shirya na biya ka zuwa Madina, wanda ya kira ni wata kasida ta ya rera ma shine Maulana Shehu Abdul Ganiyu Abayawo, wanda muke tare da shi a Mina, Allah ya saka masa da alkhairi. So wannan kuma ita ce ƙarshen buri na ƙarshe ga duk wani mai imani, yau ya je gashi ga masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma sai zamana mafiya yawan mutanen da muke mu'amala da su, wallahi azim, masoya ne wanda suke harkar abin da ya shafi san Annabi da kuma dagewa wajen biyayya. Na taɓa samun kyauta daga America, wani bawan Allah ne ya ji wannan kasidar ne ta Fadima.
Fadiman ma na so ka min ta farkon, me yasa ka yi ta biyu? Jama'a sun fi zan so ka ɗan yi ta farkon kafin ka ci gaba. Dan ta farkon ai nakan lura a lokacin nan kusurwa na ƙasar nan ba inda waƙar nan ban baka manta ba, nakan yi tafiya in bar Niger sai in kira ka a waya in ce ga ni na gari kaza can wata jiha na ji ana jin kasida kan gama ka ji. Kai ta farko.
Bana ka ban iko yanzu zan fara aiki.
Fadima dai.
Suma ne take yi, Fadima dangin masu kirki.
Fadima dai.
Ba Ƙuraishiya ba Hashimiya ɗiya ga sarki.
Fadima dai.
Kafin in yi nisa bara na sarawa ma'aiki.
Fadima dai.
Annabi Muhammad na durƙusa labbaika ma'aiki.
Fadima dai.
Zana gaida Shehu a Tijjani ɗan ma'aiki.
Fadima dai.
Salamu alaiki sayyada a yau kin yi baki.
Fadima dai.
Tawagan masoya mun gane mun taho gare ki.
Fadima dai.
Ki amsa ki ce min ku shigo dan mu gaishe ki.
Fadima dai.
Salamu alaiki sayyada a yau kin yi baki.
Fadima dai.
Tawagan masoya mun gane mun taho gare ki.
Fadima dai.
Ki amsa ki ce min ku taho dan mu gaishe ki.
Fadima dai.
Ku taya mu murna
Fadima ta ba mu masauki. Fadima dai.
Ku taya mu murna
Fadima ta ba mu masauki. To Allah ya sala. To lallai wannan lamari kan na san da dama waɗanda suka bibi kasidan nan zai kai shekara nawa yanzu?
Kai
Ba zai kai 8 9 ba.
Zai kai Kusan 10 dai.
10 ma ko? Lallai ce kasidan nan zai wuce 10. Dan zan tunani tun kafin na yi aure, to kuma ko aure na yanzu maganar shekara 9 ake. To lallai hakika na san an tsuma jama'a da dama. A Saidi, yanzu kana sauraron kasidu na wasu sha'irai?
Ina saurara.
A cikin sha'irai da yanzu suke kasida, wane ne ka fi sauraron kasidarsa kuma ya fi ɗaukar hankali?
Eh to, wanda na fi sauraron kasidunsa a yanzu akwai kaman Babangida La'uzra. Akwai Hafiz Abdallah. Domin duk kasida da aka gina ta akan doron ilimi, kana jin wani abun zaka ji inda karatun yake, kana jin wani abun zaka ji inda karatun yake. Good. Sannan bayan haka nan akwai sha'irai ma namu na jama'atu, su Ismail Jagayya, ga su Autan Sidi. Sannan akwai wani sha'iri yanzu da ake ce ko sarkin waƙa ne, sarkin waƙa ne haka a Kano dai yake, wanda ya yi wata kasida da kusan ta ɗauki hankali a kwanakin nan. To lallai.
Ko rayuwa.
Ina ga shi
Annabi kai ne rayuwa.
Shi wannan kasidar ban haddace ta ba, Allah shaida, amma gaskiya baitota ne wanda suke zama a zuciya sosai.
Wanda ya daga yatsa na za mu tankware ta.
Insha
To a Saidi Amanna, menene kake kallo kuro ku daɗe ana ta wannan kasida yanzu ke faruwa, sha'irai suka ɗauko da kake takaici, za ka yi amfani da wannan dama ka tsawata, don wasu ababen sai a yaɓo a yaɓe a ce komai yan ɗariƙa, wasu abubuwa da ake ko komai kana ganin daidai ne, ba abin da kai kake kyamata da kake burin a canza.
Wannan shi yasa da yawa daga cikin wasu kasidun bana saurara, saboda duk abin da ya shafi janibi na shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne wanda kai kanka in aka gaya maka ba za ka karɓa ba, amma mutum sai ya ɗauka ya gaya wa shugaba. Da yawa jahilci da kuma girman kai. Da yawa wasu sha'iran ba wai rashin ilimin ba ne, amma na fi ƙarfin in je in duba, ko na fi ƙarfin a je a duba min. Wa likulli zu ilmin alim, duk iliminka akwai wanda ya fi ka sani. Kalamai ne za ka yi, wani zai ji ya ce maka, wani kazan nan ka faɗan nan fa kuskure ne, kuma wallahi in ka je ka natsu za ka gane wannan abin kuskure ne. To yayin da mutum ya zamo yana karɓan gyara, wallahi shine cikakken mutum. Wanda ya zamo bai karɓan gyara, ayyukansa lalacewa za su yi. To shine irin abubuwan da yake faruwa abin da ya shafi a kasida. Akwai wasu kalaman da ba a gaya wa shugaba dan halararsa ba za ta karɓa ba, kuma Allah baya afuwa akan wannan abu. So sha'iranmu mu daure, wallahi azim shekaran jiyan nan kasida ce na rubuta na kaiwa ɗaya daga cikin malaman mu a nan Asule ya sai Malam Aminu Nasir. Wallahi azim da ya ɗauko mu wata kalma, wata littafi na arud, littafi ne wanda aka shirya ta na musamman akan ka'idodi na abin da ya shafi waƙa, da yadda ake tsara baitota, da yadda ake bin baharorin, da yadda ake tsara kafiya, da yadda tsarin yake da larabci. Eh, baiti kasida ne na rubuta na kasidar Madina nan na yi ta kashi biyu ne, akwai ta Hausanta, akwai kuma ta larabcin. To ta larabcin, na rantse maka da Allah, sai da muka yi awa 2 ana gyaran baiti uku.
Uku.
Duk karatun da na yi, na rantse maka shekaran jiya malamin da sai da ya zama kaman an kwance min, na rantse wallahi alazim na yi shuru. To amma bayan tashi na agunsa, malam, na karu da wani ilimin da a shekara 10 ban samu ba. Ashe kenan irin wannan daman sha'iranmu in muna zuwa wajen malamai, wallahi tallahi zai zama mun yi abin da gaskiyar nufi. Fadar Bege ya rasu, amma me yasa kasidunsa kullum a raye suke? Saboda me? Ya samu injin da yake tace shi. Malamin da yake tare da shi, Shehu Sani, bai barin sa, kullum akan karatu ake, kullum zai je majalisi kaza, duk kuma majalisin da zai je, wallahi in muka je, Sharif in zai yi majalisi fa, na rantse maka da nakan ci, to ko dai ilimin akan sa yake biya karatu. Wallahi wani lokaci muka je muka leƙa shi, wallahi sai mu gan shi, mu muna nan a masauki muna bacci, wallahi na zo na leƙa, wallahi sai ga ya buɗe littafi yana karatu. Ashe abin ilimi ce. To irin wannan abin suke samu, yau ayi daban, gobe ayi daban, jibi ayi daban. Shi yasa fada idan ya zo ya tsara kasida, malam, sai kaga ka daɗe kana saurara, bai kosar da kai ba, baka gajiya ba. To ashe kenan da duka sha'irai za su yi ƙoƙari su dawo da abin a doron ilimi. In kai kasida, ko malamin ba mai kasida ba ne, ya ka same shi karanta daga farko har ƙarshe, zai gaya maka wannan kalmar ya koro ga ma'aiki, wannan kuma shugaba zai karɓa. Akwai da yawa wanda magana ne ko mutum zai yi, amma bai faɗe shi daidai ba, sai ya zama ya wargaza ayyukansa. Idan har Allah zai kalli sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru ya ce masu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryanku a sama da muryan annabi, kar ku ɗaga. A ƙarshe sai Allah ya ce me? An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yin haka zai iya sa ayyukanku gaba ɗaya ya rusa, ya rushe. Ashe yanayi ma na magana ga annabi yana da ƙa'ida, to balle zancen da zaka faɗa ka danganta shi ga annabi. Akwai wasu zantuttukan da ko da hadisai ne, je ka sami malamanka. Akwai wasu hadisan da ba su kusa da abin da ya shafi annabi ma ba, ta ƙarya ce. Malamanka da su tantance, a wannan kisan ya inganta, wannan kisan bai inganta ba. So ba kawai da ka ji magana wajen wani sha'iri kai ma ka ɗauka ka yaɓa kasidan. Shi yana iya tsira, a tuhume shi ya ba da dalili, kai kuma ka halaka, saboda shi yana da dalilin da yasa ya haka, kai kuma baka da dalili. Ƙarshen shi wajen wannan abin sai ka ƙirƙiro wani abu da zai zama na yayi muni kuma ka jingina wa shugaba. Saboda haka sha'irin mu, wallahi mu kiyaye, akwai kurakurai. Wallahi wani kasida in na ji sai na ji baƙin ciki.
Na ji fushi, na ji haushi dan an riga an buga ta an sake ta. Kuma ya zama wai annabi ake gaya ma haka. Kuma akwai mutane wanda suke jahilai ne, ba su san haka kasida ba. Wasu killa suna koyi da kai, abinda duk suka ji daga gunkan nan za su ɗauka abin haka yake, shi akan shi za su gina. To kaga ƙarshen shi sai ya zama mutane ana tabbatar da su maimakon shiryar da su. Kuma a ka'idan ilimi, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnata da wata sunna mai kyau yana da ladan shi daga nan har kiyama, ko ka mutu ana sama. Haka ma man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya sunnata da wata sunna mummuna, ka ƙirƙiri wani abu, wata dabara da wani hikima, mutane suna koyi da wannan abu, wallahi ko ka mutu ka je kiyama ka gagara ɗaukar zunubanka. Don haka sha'iran mu wallahi mu kula, mu kula. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana cewa annabi ya ce, wannan bayani yana cikin littafi da ake ce masa Imam Bukhari ne ya kawo a cikin littafinsa, yana cewa ta ce annabi ya ce inna shi'ira karkalam, waƙa fa kamar magana ne, mutane su kiyaye. Hasanahu hasanahu ka husnul kalam, kyakkyawan waƙa kamar kyakkyawan magana ne. Wa qabihu ka qabihul kalam, mummunan kuma kamar mummunan magana ne. Wannan ana so a gaya maka cewa waƙa iri biyu ne, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To ya za a yi ka gane cewa wannan mai kyau ne? Shine waƙar da aka yi ta doron ilimi kuma aka faɗi gaskiya ba ƙarya ba.
Masha Allah, masu bibiya da kallo, yau kun dai ji wannan tattaunawa, musamman sha'irai masu tasowa da kuma ke kan harkar shi'iri. Akwai darasi abin ɗauka a cikin waɗannan kalamai na Saidi Ahmad na Saidi. A ƙarshe, saƙonka.
Littafin da na ce Buhari ya kawo, sunan littafin Adabul Mufrad Kitabu Shi'ir. Adabul Mufrad Kitabul Shi'ir, shi Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin. Hadisi a kitabu shi'ir, wayan hadisai na farko akan wayannan kalaman yayi wannan bayani. Sai magana da ka
Na ƙarshe, magana saƙo.
To, sako na guda ɗaya ne zuwa biyu, shine duk wani sha'iri yayi dan Allah, kuma yayi idan yana hasibtar lada a wajen Allah, kuma Allah ya sa annabi ya ji wannan saƙon. Idan ya haka, to lalle akwai rabo a kiyama. Kan mu yi don abin da za mu samu. Duk abin da za ka samu a duniya zai ƙare, amma wanda yake wajen Allah ita ce tabbatacce.
Duk abin da za mu samu a duniya zai ƙare, wanda yake wurin Allah ita ce tabbatacciya haƙƙun. Wannan magana haka yake. Da wannan zan koma ɗakin watsa shirye-shirye na tashar Daza TV, gare ki Husainatu Shehu Kagara.
Iya abin da ya sauwaƙa kenan a cikin wannan shiri, da fatan da ni da ku mun gamsu, mun ilmantu, kuma mun ƙaru, kuma mun nishaɗantu. Inda godiya ta musamman ga shi watan Nuruddin Isiyaku Daza da ya tattaki har garin Suleja. Kana kuma ya tattauna tare da wannan sha'iri. Ƙofa a buɗe take da wanda zai shiga cikin wannan shiri, ko ba a nan garin kake ba, za mu yi tattaki domin bin ka, domin sanin yadda kake gabatar da naka ƙasidun da kuma irin ƙalubalen da ka fuskanta da kuma nasarori. Husaina Shehu Kagara sunana, godiya ta musamman ga Abba wanda shi ya taimaka wurin zuwan wannan shiri. Nake cewa mu haɗu wani mako tare a cikin shirin. Ma'assalam.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.